Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. Shirin Rayuwata bisa al'ada kan tattauna batutuwa da dama da suka shafi mata da ƙananan yara tare da gayyato ƙwararru domin lalubo mafita a kai. A Najeriya, ƙuncin rayuwa da matsalar rashin aikin yi da ma rashin jarin kama sana'a ba wai ga maza kaɗai abin ya tsaya ba, al'amarin ya shafi mata musamman a yankin arewacin ƙasar, da rahotanni ke nuna cewa jama'ar wannan yanki sun fi fama da matsalar talauci. A sakamakon haka ne wasu daga cikin matan arewacin Najeriya ke kama sana'o'i iri-iri, ciki har da na wankin tufafi, domin samun abin rufawa kansu asiri. Kuma tuni suka rungumi wannan sana'a gadan-gadan. To don jin yadda aikin wanki ya samu karbuwa tsakanin wasu mata a arewacin Najeriya da kuma alfanun da ke tattare da yin shi, shirin Rayuwata ya gayyaci bakin da suka hada da Ummi Hamza, wata matashiya da ke sana'ar wanki da guga a jihar Kano, da kuma Malam Hashim Sanusi, masani kan al'amuran yau da kullum. Amma kafin nan, wakiliyarmu daga jihar Kano, Aisha Jibril Ahmad, ta haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Sana'ar wankin tufafin sawa wata hanya ce ta samun kuɗi da matan arewacin Najeriya suka shiga domin sama wa kansu abin da za su tallafa wa kansu da rayuwarsu haɗi da ta 'ya'yansu ba tare da jiran jari ba ko kuma tallafin da za su kafa kasuwanci. Wannan sana'a takan zama wata hanyar samun kuɗi duk kuwa da wahalarta. Filin Rayuwata ya tattauna da Malama Maman Khadija, inda ta bayyana yadda ta samu sauyin rayuwa bayan fara sana'ar ta wanki.
Sababin fara sana'a yanayin rayuwa da muka shiga yau da gobe sai Allah, wataran a samu, wataran ba a samu. Na ga zaman haka ba zai yi ba, sai na ce gara in fara 'yar sana'ar wanki, dan abin da ka samu ka rufa ma kanka asiri.
Alhaji Baba Mai Mota ɗaya ne daga cikin mamallaka shagunan da ake wanki da guga a jihar Kano, ya bayyana wa RFI Hausa cewa.
Sana'a ta wanki da guga, kuma alhamdulillahi rabbil alamin, ina alfahari da wannan sana'a duk inda nake, kuma ba na jin kunya ko a ina ne ka kira ni mai wanki da guga, domin wanki da guga ta yi min sutura, ta yi min abin na ce zan misalta maka ma suna da yawa, wanda a yanzu wanki da guga ina da gida, ina da mata, ina da mota tawa, kuma ina da yara sama da mutum 50 ko 70 wanda suna ci a ƙarƙashina, wanda suke a ƙananan sauran shaguna na wanda suke ciki garin Kano.
Filin Rayuwa ta ya tuntuɓi Malam Sunusi, malamin tsimi da tanadi a kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a ta jihar Kano, inda ya kada baki ya ce.
Akwai sana'u wanda ba sa buƙatar jari da duk ƙasƙancin su, hakan ya fi ka yi su akan ka fita titi kana bara, kana maula, kana roƙo. Misali wanki da guga, wanke-wanke da irin sauransu. Lallai kowa ya yarda akwai matsi na tattalin arziki, amma kuma bai dace a ce wasu sun mai da barar da maula sana'a ba, musamman iyaye mata an fito kan titi da sauran abubuwa. A ɓangare guda kuma muna nan muna ta irin kiraye-kiraye ga mahukunta da shugabanni cewa lallai ya kamata su yi duba na hanzari da yanayin da al'umma suke ciki.
Sana'a sa'a, in ji masu iya magana.
RFI.
An gaishe da Aisha Jibril Ahmad da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Ummi Hamza, matashiyar da ke sana'ar wanki da guga a jihar Kano.
Sana'a ita wanki sana'a ce babba wacce zaka riƙe ita ba tare da jari ba, kuma sana'ar wanki alhamdulillah ta yi min abin da bana zato, don da ita na taimaki iyayena, na taimaki kaina, a haka ma ina tarawa kaina kayan da za a yi min aure, ga kuma ina ta taimake ina taimakon iyayena. Ni dai ba abin da zan ce da sana'ar wanki sai da in ce alhamdulillah.
Kika ce kina siyan kayan aurenki.
A yanzu ina jin ba abin da ban siya ba na kayan aure na, kawai ina jiran lokaci Allah ya kawo lokacin da za a yi.
To ana ganin matasa suna ganin ba za su iya irin wannan sana'a ta ki ta wanki ba saboda sana'a ce da take buƙatar ƙarfi da sauransu, me zaki ce?
Ya danganta da ra'ayinka.
Sana'a ita ai ba sai ka yi ba, girman kai ne zaka ce ba za ka yi abu ba. To ni dai sana'ar wanki ina yin ta kuma alhamdulillah ina jin daɗin ta, don da ita na taimaki kaina, na taimaki iyayena. Ba abin da zan ce da sana'ar wanki sai dai in ce alhamdulillah.
Kamar a rana kina yin wanki na kamar nawa?
A rana na yi wanki kam kaɗan na yi 3,000, 5,000 haka har sama dai duk yacce Allah ya kawo. To kin gani ai shi yasa ba a raina sana'a, duk ƙanƙantar ta in ka riƙe ta sai ka ga ta taimake ka sosai da yacce ba ka tunani.
To wanda suke zama su ce su suna jiran aikin gwamnati, me zaki ce musu?
Rashin ganewa ne. Aikin gwamnatin nan ba samuwa yake ba, tunda dai su ma gwamnatin su ma ta kansu suke yi yanzu. Gwara ka tashi ka nemi sana'a da jikinka da ƙarfinka, kar ka kashe zuciyarka da ƙuruciyarka, gwara ka nema da ƙarfinka sai Allah ya sa ma albarka a ciki.
Oh yeah, not take the shop and I dey do the laugh. No condition is permanent. Make you not take the shop and I dey do the laugh, oh. 'Cause all fingers are not equal. China not take the shop and I dey do the laugh. No condition is permanent. Make you not take the job and I dey do the laugh, oh. 'Cause all fingers are not equal. If you dey laugh me, you dey laugh my God. Patient dog wait your time dey come. Food wey person go chop, e no go pass am o. So no take my job o, begin dey laugh me. Money if you dey laugh me, you dey laugh my God. Patient dog wait your time dey come. Food wey person go chop, e no go pass am o. So no take my job o, begin dey laugh me. Oh yeah, no take the job and I dey do the laugh. No condition is permanent. Make you no take the job and I dey do the laugh, oh. 'Cause all fingers are not equal. China no take the job and I dey do the laugh. No condition is permanent. Make you no take the job and I dey do the laugh, oh. 'Cause all fingers are not equal. No laugh some people wey be say no get. Brother, make you not the vex.
To madalla masu saurare, African China da waƙar No Condition is Permanent daga tarayyar Najeriya kuka saurara. Da fatan kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ji zantawar shirin Rayuwata da Malam Hashim Sanusi, masani kan al'amuran yau da kullum a jihar Kano, Najeriya.
Ya kamata matan da muke da su a community ko kuma a society su lura da akwai sana'o'in da ake iya yi wanda yake ba sai mace ma ta samu jari ba, in dai tana da ma'ana ko ba ma ta je ta koya ba za ta iya yanzu. Idan ka duba yanzu a cikin unguwanni za ka ga mata ne yanzu suke karɓar wanki suke yi. A wannan wankin yanzu da suke yi na gidaje da suke karɓa, za ki ga mace ta tara kuɗin da baki taɓa tunanin za ta tara ba. Musamman yanzu kamar a unguwanninmu da muke zaune, maza ma idan sun tara wankin su, samari na unguwa wajen su suke kaiwa su yi musu wannan wankin, kuma har guga suna musu. Da akwai wadda idan aka ɗauko ta za ta iya zama misali za ki ga ta sai fili, wata za ki ga tana biya yaranta kuɗin makaranta, wata kuma za ki ga ba maula take ba, ta dogara da kanta. To ina ganin idan mata suka ɗauki irin waɗannan sana'o'in, kuma ki duba da akwai ɗaya sana'a kamar misali kitso, wata za ki ga ta zamanantar da sana'arta ta kitso, za ta zo gidanta ta mata kitso, za ta bata kuɗi, da wannan kuɗin take tarawa take dogara da kanta. Kin ga wannan sana'o'in da nake gaya miki Aisha, sana'o'i ne wanda yake za a iya dogara da kai ta hanyar su ba sai mace tana da jari ba. Kuma da akwai wanda kin ga wannan kamar da na lissafa miki sana'o'i ne yanzu guda huɗu na lissafa miki wanda yake mata suna iya dogara da kansu ba tare da sun samu jari ba. To ina ganin lokacin da mace za ta fito take ihu, ka ga mace a masallaci ta je an gama sallah tana maganar ba ta da abin da za ta, ina ganin wannan kamar rauni ne ga mata a yanzu, tunda matan nan da akwai abubuwan da za ku iya ku dogara da kanku. Ya kamata ku nema mutane su aminta da ku, su dinka ba ku. Matan su kansu su daina raina wannan ƙananan sana'o'in, domin ƙaramar sana'a idan ka raine ta tana kai ka gaggaci ga yadda za a yi ka samu ci gaba a rayuwa. Ya kamata mu ma 'yan community mu taimaka musu, mu yi hoɓɓasa wajen ganin wannan sana'o'in nasu sun inganta. Wannan shine ɗan ƙaramin abin da zan ƙara akan abin da na ce.
Tattaunawar Aisha Jibril Ahmad da Malam Hashim Sanusi, masani kan al'amuran yau da kullum da ke jihar Kano, Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, ko kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai, lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Sai mun ji daga gare ku. Madalla, da haka.
Za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman wakiliyarmu daga Kano Aisha Jibril Ahmad, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.